To, assalamu alaikum. Kun san abin mamaki, sirri bai ƙarewa ɓangaren mata. Wato wannan sirri mai suna dalarki a jaka. Dalilin da ya sa muka sa wannan laƙani suna dalarki a jaka, kamar yadda malam ya bayani ya ce, wato wannan sirri in kika yi amfani da shi, in please call me ya kai miss call har receiving ya shiga 'yar uwa, to da kin ce mai gida to ya ba motsi, zai ce a buɗe jakakki. Kina buɗa sai dai ki ido huɗu da daloli. Idan ko malam Sha'abu mai faskare kike aure ba daloli, sai ki haƙuri da abin da kika buɗa kika cimmawa. Kin san daidai ƙurji daidai ruwansa. Wannan dalar ki a jaka, tsakani da Allah, namiji ko ƴar dambe ta yaye shi san to zai mai kyauta da yadda Allah za ki karɓa, sai kin lunke 'yar uwa, sai kin ƙirge bugun Abuja farare ranar. Sannan mijinki 'yar uwa, ko da yana cikin familin ayu, ko ayu ya haihuwa ko ta haya yake yana rataya ta ga waya, in Allah ya so ya yarda ya gama neman wata mace waje. In Allah ya so ya yarda wannan sirri zai sa namiji ya zama naki ke kaɗai, ki ci gaba da shan hidima ke kaɗai. Wannan sirri gaskiya yana da kyau, kuma kun sani waɗannan sirrika duka muna sarrafa su ne saboda taimakon mata. Ko wani abu nan da amfanin shi, saboda haɗi ce ta musamman, sai an gwada akan san na ƙwarai. Yau ku gwada ku sha mamaki. Saboda haka sai ki ji tsoron Allah, kar ki cutar da kishiyarki ko mijinki, saboda wannan sirri tsakanin da Allah in dai kin amfani da shi to za ki yi mun addu'a ki sa albarka. Babangida Naira, likitan mata, wato shugaba na gyara matan duniya. Kin san mu in dai mace za ta yi dariya to maza bari dai kar in faɗa.